To alhamdulillah jama'a, babu gudu babu ja da baya. Kunamar bindigar mu da kuma artashen mu da kuma iya defense ɗinmu da kuma missile ɗinmu da kuma jiragen mu na yaƙi da jiragen mu na ruwa, yace kullun a hannun bakan mu suke, ma'ana a hannuwan mu suke, babu dare babu rana. Idan ƙasar America ta yi kuskure ko kuma ta yi garazan kawo mana hari, to jajirtaccen sojojin mu kuma da jajirtaccen dakewarsu za su tilastawa janyewa ƙasar America da kuma mika wuya. Ku ji fa, a daidai lokacin da ƙasar America take so jamhuriyar musulunci ta mika wuya, a daidai lokacin da Muhsin Rezaei ya fito ya tabbatar da cewa ya fito ya tabbatar wa duniya cewa mu ne za mu sa ƙasar America ta mika wuya, ba wai ita ce za ta sa mika wuya ba. Muhsin Rezaei tsohon kumanda ne na rundunar juyin juya halin musulunci, wanda ya fito ya ƙara nuna wa Trump hannu, ya tabbatar masa da cewa tun ba yau ba kake cewa ka ba mu lokaci, tun wannan lokacin ka ƙara daga wannan lokacin inda ya
Ga wasu rahotanni guda uku a jere inda zan ɗan karanta muku, duk da na san Barista Yalwati ba ta kusa. Wannan rahoto na farko: cin zarafin mata ya ƙaru a cikin sojojin Isra'ila, inda aka shigar da ƙararraki 2,500 a shekara ta 2025. Cikakken rahoton: sojojin Isra'ila sun karɓi ƙararraki kusan 2,500 da suka shafi cin zarafin mata da cin zarafi a cikin rundunarsu a shekara ta 2025, a tsakiyar rikicin ɗabi'ar mai tsanani tsakanin sojojin gwamnati na mamaya. Ma'ana a nan gurin shine suna cin zarafin Falastinawa, suna yi wa matan Falastinawa fyaɗe, suna yi wa mazan fyaɗe, babu abin da ba sa yi. Su hana mutum cin abinci, su sa mai cuta a jikinsa, cuta ta dinga cinsa, ga kansa da take damun su, su hana likita kuma ya bashi magani. Shi sa zagon an kama Falastini lafiya ƙalau da ƙibarsa, an kama shi a lokacin da kuzarinsa, to duk inda ya je shekara in ya dawo ba za ka taɓa gane shi ba. Ba za ka taɓa gane shi ba. Rahoto na biyu daga shafin IRI, wato Iran Mission to the UN, ma'ana ofishin jakadancin Iran kenan da ke Majalisar Ɗinkin Duniya. Amurka ƙasa ɗaya tilo ce a tarihi da ta yi amfani da makaman nukiliya, kuma ita kanta ke da alhakin kai har-haren kan cibiyoyin nukiliya masu zaman lafiya a ƙarƙashin kariyar IAEA, wato hukumar na mai kula da makamashin nukiliya ta duniya. Kai hari ga fararen hula da kayayyakin more rayuwa na fararen hula tana ci gaba da karya dokokin ƙasa da ƙasa ta hanyar toshe hanyoyin ruwa ba bisa ƙa'ida ba da kuma goyon bayan marar misaltuwa ga laifuka na ta'addanci. Gwamnatin Isra'ila a duk faɗin yankin ta sake cin zarafin ɗan damalin Majalisar Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ta hanyar yaɗa ƙarya, zarge-zarge ƙarya da kuma bayanan ƙarya game da Iran da shirin nukiliyar ta na zaman lafiya da kuma kiran zaman lafiya da tsaro na ƙasa da ƙasa ko 'yancin kewayewa. Ga cikakken nan za ku ƙara ƙarasawa. Ma'ana abin da Iran, ofishin jakadanci na Iran ya fitar a nan gurin shine a dunkule. A Majalisar Ɗinkin Duniya akwai ofishin jakadanci na kowace ƙasa a wannan wajen. To ofishin jakadancin Iran shine ya soki ƙasar Amurka, ita ce ta yi amfani da makamin nukiliya akan fararen hula. Idan ba ku manta ba, a ƙasar Japan, yankin Hiroshima da Nagasaki, inda sai da aka yi asarar rayuka kusan kimanin lokaci guda cikin minti kaɗan, sai da aka yi asarar kusan kimanin mutum 200,000 ba kaɗan, wadda waɗanda suka raunata. Badda waɗanda suka raunata. Lokaci kaɗan ta kashe fararen hula, kuma Amurka ita ta jefa wannan makamin nukiliya. Amurka ita take goya wa 'yan ta'addan duniya baya, ita take goya wa Isra'ila baya, take kashe mutanen Palestine. Wannan shine sukar da ofishin jakadancin Iran ya yi a Majalisar Ɗinkin Duniya akan Amurka. Rahoto na uku na jere shine Smotrich, ministan Isra'ila Bezalel Smotrich ya bayar da umarni nan take da a kori mazauna Khan Al-Ahmar, wani yanki ne a cikin yankin Palestine, yadda rahotannin suka nuna, a matsayin ramuwar gayya ga matakan kotun laifuka ta duniya na neman sammacin kama shi. Ɗazu rahoto ya fita na cewar kotun duniya tana nema ko kuma ta ba da sammaci waranti na cewar a kama shi wannan Smotrich ɗin saboda laifukan yaƙi da su aka dinga kashe Falastinawa. Rahotanni duk sun gama fita. Duk wata hujja da ake so a duniya na cewa waɗannan mutanen, Benjamin Netanyahu, Yoav Gallant, Smotrich da sauran cabinet ɗin shi, duk wata hujja da ake buƙata ta kisan ƙare dangi ta riga ta gama bayyana. Ta riga ta gama bayyana. Kurin dai suna da har yanzu suna da wani ƙarfi ne a Majalisar Ɗinkin Duniya na wasu rinjaye na wasu ƙawaye da har yanzu aka tsaya ake tafiyar kunkuru. To yanzu dai kotun duniya ta ba da sammaci na shi wannan Smotrich ɗin. To wai shi ne zai maiwa da kotun duniya raddi, shi ne sai ba da umarni da a kori mazauna Khan Al-Ahmar da ke nan cikin Falastin, a kore su. Wannan shine raddin da zai mayar da Majalisar Ɗinkin Duniya. Jama'a, kun jefa waɗannan mutanen fa, kuna jin halinsu da ɗabi'unsu da dukkan ababen da suke aikata. Ba maganar ƙarya. Idan mutum ya ƙaryata, ya je bincike, zai tabbatar.
Wannan shine wayewa, shine ilimi, shine wayewa kuma shine ilimi. To gashi ga sakamakon da zai mayar, ma'ana ba za a kore su ba fa sai an kashe su, ba za a kore su ba sai an kama su. Alkawari ne. To idan aka kama su ko za a yi matan su fyaɗe, za a kashe su, za a yi wa mazan su fyaɗe kuma za a kashe su. Duk hakan sai ta kasance. Wa iyazu billah, wa iyazu billah.
A ji tsoron yaƙi da wanda shi yana neman shahada. Shi duk wanda mutuwa ba damuwansa ba ne, ka ji tsoron yaƙi da shi. Ta'asan da zai maka ya shige tunanin ɗan adam, saboda kai ne kake yin yaƙi don ka rayu, shi dama yana yaƙi ne don yana neman shahada. Eh, kuma dama Allah ya faɗa yadda suke ƙin mutuwa ko? Qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. In ku da gaske na Allah ne, ku yi burin mutuwa. Sun fi kowa, wala tajidannahum ahrasan nasi alal hayat, sun fi kowa tsananin san rayuwa. Saboda haka suna yaƙi ne tsakanin masu san rayuwa da kuma wanda suke neman shahada. Dan haka kuma Allah yana tare da masu gaskiya. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha ma'as sabirin. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa
Ya ce za mu fitar da makamin da duniya ba ta taɓa ganin irin shi ba a tarihin duniya gaba ɗaya kenan. Wannan shine General Ibrahim Jabbari, babban general ne na sojoji a ƙasar Iran. Ya ƙara da cewa fa duniya ba ta taɓa ganin irin makamin nan ba, kuma yanzu
Malamin ɗalibin da ya tare ni yake yawo da ni, wani Doktor Juma'a, mun yi University of Khartoum da shi. Ina zuwa na neme shi muka haɗu, yake yawo da ni a mota. Malamin firamare ne. Da na tambaye shi nawa yake ɗauka, wallahi azim $400 yake ɗauka wajen over. A lokacin muka buga 780,000 na Najeriya. Malamin firamare. Kuma me ya ce mana? Me ya ce mun kuma ba ma wannan 780 ba, ya ce kaga wannan ID card ɗin nawa, ya ce ina da 50% discount. Duk kantin da na je zan sayi abu, in 50,000 ne, 25,000 zan saya. Haka malamin firamare, malamin sakandare, malamin jami'a, sojoji, 'yan sanda biyar ɗin nan haka aka gwamnati ta musu discount. Kawai in na zo wannan kantin na saya, aka ce abu 100 ne, zan ba da ₦50, ya rubuta, ya yi photostat ɗin ID card ɗina, ya rufe. Ƙarshen wata kai gwamnati ta cika rabi rabin da waɗannan mutum biyar ɗin suka ci. Ina zuwa na sauka a airport, na yi haka na cewa wanda ya tare ni, wifi nike nema da Allah ba ni. Ya ce a ba ni layi don in saka, ina so in faɗa mutanen gida. Ya ce kawo wayarka. Yana zuwa ya danna mun wifi. Ya ce to ai mu a nan gun ga connecting nan, zaka je ka kai ta yi.
Kyauta.
Data kyauta. Na je na yi ta yi. Malam, idan har baka fita ga da Najeriya ba, waɗannan azzaluman shugabannin da yawa daga cinsu za su ci gaba da cutar ka, kaga kamar wani abu suke, ba abin da suke mana sai cutar mu. In ka ga ruwa mai kyau, a gidansu ne. Gida mai kyau nasu ne. Mota mai kyau nasu ne. Ba su da buƙatuwa. Kullum abin da nake faɗa, da yawa daga cikin shugabanninmu ba su da buƙatuwarsu da Najeriya sata kuɗin Najeriya. ‘Ya'yansu ba ruwansu da primary university a Najeriya. Ruwan gidansu ba ruwansu da na reka na Najeriya. Wutarsu ba ruwansu da NEPA, an kawo ko ba a kawo, matsalar su ce. Suna da solar su, suna da injin su. Asibitin su ba ruwansu da asibitocinmu. In dai kaga sun buƙaci Najeriya, so sata kuɗin mu shine buƙatar su da Najeriya kawai. Shi yasa ƙasar ta shiga cikin wannan abin da ya faru. Shi yasa muka shiga cikin mummunan rashin tsaron nan, muka shiga mummunan komai ya lalace, ilimi ya lalace, muka shiga cikin talauci da yunwa. Wallahi duk wannan ba yin Allah ba ne ba. Awwalan da farko mu ne muka caza shi, kuma Allah daman ba ruwansa. Wa man kana fi dalalati falyumdillahu rahmanu madda. In ka ce iskanci za ka yi da rashin mutunci, Allah sai ya buɗe ma hanya, sai ka yi liyahmilu dan ka ɗauki zunufin ka cikakke. In ka ce daidai za ka yi, adalci za ka yi, sai Allah ya taimaka ma a yi adalci, a yi daidai. Kullum abin da nake cewa shugabanninmu kuma ne yadda Saudiya da sauran ƙasashe suka yi mana: ku ba mu wuta 24 hours, ku ba mu ruwa, ku mana hanyoyi, ku gyara education ɗinmu, ku gyara tsaronmu, ku gyara asibitinmu, ku gyara abinci da komai ya zama lafiya. In ya so ku yi ta cin kuɗin, Mu yi zaman mu dai, ba ruwan mu. Ƴaƴanka za su je makaranta su dawo, ka je asibiti ka samu magani, ka kwanta lafiya, tana da wuta 24 hours. Duk wani mai tsaro zai, mai aikin hannu, mai ƙoƙari zai yi, ko kuma rarar ku je ku yi ta cin biliyoyin rarar. Amma sun ƙi mana wannan. Muna cikin talauci na bala'i, yunwa ta bala'i, rashin tsaro na bala'i, kullum kisa ake. A wannan sati biya yanzu aka tsana mutum nawa aka kashe a jinkan shi a ina ne? Tun ana kisan kana kirgawa ma sai ka daina kirgawa. Me yasa mutanen nan ba za su ji tausayin mu ba, su kiyaye mana haƙoƙin mu? Me yasa za mu rayu cikin ƙasƙanci? Me yasa za mu yi irin wannan rayuwar? Wallahi tallahi, musulunci da muke ɗauke da shi bai yarda da rayuwar ƙasƙanci ba da irin wannan halin da muke ciki. Shugabannin, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya kiyaye daga cikin su, ba abin da suka sani. Solution ɗin ƙasar, da yawa daga cikin shugabannin ka zaunar da su, wai ya za a bi a warware matsalar, zai ce ma ni ma ban sani ba. Saboda ya tafi ya zama gwamna, ya zama minista, ya zama shugaban ƙasa, ya zama sanata, ya zama rep, ya zama ciyama, ya zama ɗan majalisa, ba wai a zuciyarsa ba dan ya warware matsala, kawai dan ya samu kuɗi ya zama. Sai wanda Allah ya kiyaye daga cikin su. Da haka matsalarsa ba wai matsalar da ake fama ba, me na samu kafin in tattara na yanawa in ci nima. To da wannan ya za a yi ƙasa ta gyaru? Mun rasa shugabanni na gari, shugabannin masu mulkinsu da 'yan adawarsu. Masu adawa a Najeriya, da yawa daga cikin masu adawa a Najeriya ba dan mu suke adawa ba, dan su samu mulki suke adawa. Wannan shine babban kuma tashin hankali. Wai duk bala'in nan da ake ciki da talaucin nan na ba gaira ba dalili da aka samu, rayuwarmu da ta zama kunci, duk kuɗin ka yanzu in dai baka shiga can cikin tagen na barayin ba, kana jan mota kana kallon maleji. An gama da talakawa na ƙasa, yanzu na tsakiyar ne ake mutsitsike mu. Tuni daman shi na ƙasa wannan tuni sun zama gari, an gama da su, an niƙe su. Yanzu fa waɗanda ake niƙewa a ƙasar nan ɗan tsakiya su ake niƙawa. Yanzu duk satin duniya sai na ma shan man 70,000 a motata, kuma na taƙaita zirga-zirga ta. Ta ina za ka yi? Da a lokacin muna zaune a Mai Aduwa, Daura, Zango, wallahi na san lokacin a Mai Aduwa kankana mutum zai saya, mota zai gugo ya zo Daura ya sai kankana. Wallahi abinci yake so ya ci sai ta huɗu balangu mai kyau, sai ce Daura zan yi, kawai kit ɗin mota. Yanzu sai ka tafi tun daga Daura ka je har Mai Aduwa bil Talata irin yau sai na je karatu, sai ka ga baka ga furaben mota guda biyu ba, sai keke napep. Kowa ya ajiye motarsa, ba za ta halu ba. Ba wani ma'aikacin local government da zai iya hawa mota ko babur, ba wani ma'aikacin firamare da zai iya hawa mota ko babur, ba wani. An tafi permanent secretary, in dai albashin shi, wallahi bai iya hawa mota a ƙasar nan, sai dai ci kuɗin mutane. Rayuwa haka ta ƙazanta. 30,000, in faɗa muku, a baya nake zuwa wani shago in ɗau buhun shinkafa biyu, in ɗauki jarkan mai, in ɗauki makaroni biyu, in ɗauki taliya biyu, in fito da su da kuskus guda ɗaya, har a bani canji. Yau da 300,000 in na shiga mata wannan sayayya. Wannan wasu irin al'umma ne? Wannan ba mu kai a tausaya mana ba dan Allah, ba mu kai a tausaya mana. 'Yan adawa su ce halin da ake ciki mu ba option ɗinmu ba, wa zai shugaban ƙasa, wa zai mataimaki,